Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za gabatar da su a yau Litinin. Muna 25 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda yi daidai da ranar 1 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labarinmu dangane da ajandar Prime Minister, inda a ranar yau inna Litinin ne Prime Minister shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda kuma shine ministan da ke kula da sha'anin kuɗi a wannan ƙasa ta mutu Niger, ya ba da dama domin a gana da shi a fadarsa. Prime Minister shugaban gwamnati ya gana ne da wata tawaga ta musamman ta bankin wato ci gaban ƙasashen Afirka cewa da BOAD da suka zo domin ganawa da shi musamman ma kan ci gaban wannan ƙasa ta mutu Niger. Na daga cikin muhimman batutuwan da aka tattauna yayin wannan ganawa da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, musamman ma kan buƙatar wannan ƙasa ta mu ta Niger, sha'anin wato kiwon lahiya, ilimi, noma da kiwo, hanyoyi, samar da lantarki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Niger su ne batutuwan da suka mamaye wannan zama, kuma bisa ga duka alamu zaman zai haifar da mai ido a wannan ganawar. A wannan rana ta Litinin ne ministan da ke kula da matasa da wasannin motsa jiki kuma shine kakakin gwamnati Kanal Manjo Ahmadu Abdulrahman da kuma gwamnan jihar birnin Yamai Janar Birgediya Asuman Abdu Haruna suka kasance a makarantar ENGS, wato makarantar da ke kula da matasa musamman ma kan sha'anin motsa jiki, a jarrabawar ta ƙarshen shekara, musamman ma domin ƙaddamar da wannan jarrabawar a hukumance. A jawabin minista gaban wayannan ɗaliban musamman ma a yayin wannan jarabawar ta bana, minista ya ja hankalinsu da kowane san abin da ya kawo shi. A bana dai ɗalibai 808 ne za su gudanar da wannan jarabawar, kuma dukkaninsu sun kasance a ajujuwansu musamman ma gaban alkalai guda biyu cewa da juri da za su gudanar musu da binciken kwakwab domin ganin cewa sun bayyana sakamako mai kyau a wannan shekara. Abokan aikin mu sun halarci kaddamar da wannan jarabawar kuma sun mana ƙarin bayani ta bakin shugabannin wannan makaranta ta ENGS.
To yau dai muna farin ciki da tarban baƙi, manyan baƙi, don minister ya zo kuma ga yara da suka zo wurin jarabawa. ENGS ba dai rana ta farko ba ce da ta fara gyara hilin gwagwarmawa. Bana muna da ɗalibai 808 da suke neman takardarsu ta ƙarshen karatu. To kuma kun gani dai abun ya zo cikin sauƙi, ba mu samu matsala ko guda ba. Duka yara sun zo da abun da aka tambaye su, sun fara ma jarabawa. Sabuwar shekara to dole ne wannan ai aka ce ai ba ranar wanka ba ake gyaran huska ko kenan tun da wuri ne mutum zai tashi ya gyara wurin nashi saboda tarban gaba, ko ba gaskiya ba? Kuma kun gani huska ta sake, aka ce in rawa in kiɗi ya sake rawa sai ya sake, ko ba gaskiya ba? Kuma kun ga wurin wanda yake yanzu, kuma muna fatan ba kamar canji ba cikin gyaran wurin kaɗai ba, cikin ma karatun bokon ma muna da sauye-sauyen da za mu yi da zai sa yaran namu su huta da ƙwararren ilimi, in sun huta su zama ƙwararrun ma'aikata da za a iya ɗauka cikin aiki kuma su yi aikin da aka tambaye su.
A yayin da ɗalibai na nan babban birnin Yamai suka kasance su 808 da ke gudanar da wannan jarrabawa, a jihar Damagaram kuma ɗalibai 203 ne ke gudanar da wannan jarrabawa ta makarantar wato ENGS, musamman ma domin samun takarda na karatu na ƙarshen shekara kan ƙwarewa a fannin wato wasannin motsa jiki. A hukumance gwamnan jihar Damagaram Kanal Iso Labono ya jagoranci ƙaddamar da soma wannan jarrabawa. Abokin aikin mu na jihar Damagaram Abdulrahman Ma'azu ya yi kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Fuskar jihar Damagaram, ita wannan jarabawa ta neman kasancewa ƙwararru a fannin wasannin motsa jiki, kana da malama a fannin koyar da darasi gami da tattalin iyali da jin ƙai, ya shafi ɗalibi 203. Malam Ari Isaka Usman shine shugaban santar na Damagaram, ya ba mu bayani bisa kan ma'anar ita wannan jarabawa.
Wanga examen ma'anar shi menene? Saboda gwamnati da tun can fil azal gwamnati ke koyarwa aikin mushannin gudu, yan économie familiale da yan jeunesse animation, donc mushannin maison de la culture da sauransu. A kwana a tashi gwamnati ta lura da akwai promoteur na école privée wanda su ma suka buɗa suna ba da wannan diplôme. Ka a samu mishkila Saboda aiki ne na hannu, aiki ne na tallafa ma matasa. Gwamnati ta ce to ba za mu bari su su yi nasu ba, mu mu yi namu, za mu haɗa gaba ɗaya kamar yadda ake cikin sauran sector. Gwamnati ta haɗa ta ce ita za ta riƙa ba da diplom, kowa kuma ta san me ake koyawa kuma wane ne za a ba diplom wanda ya cancanta saboda a makasa aiki a tallafa matasa. Wanga edition ta uku ce, an yi ta ɗaya, an yi ta biyu, wannan bana muna cikin ta uku. Da region ɗin Zinder tana ɗaya daga cikin waɗanda suke batar da wannan abubuwan zuwa ga diplom ɗin ma matasa cikin wannan fannin bane.
Kahin ya buɗe envelope ta farko ta jarabawar, gwamnan jihar Damagaram Colonel Isufu Labo a cikin jawabin da yi wa 'yan takarar wato kandida ya buƙace su da su tsaya taka tsantsan su ajiye hankalinsu domin nazari game da abubuwan da za su rubuta a cikin takardun nasu, kuma da sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa General de Brigade Abdulrahman Tiani da kuma Firaminista Ali Lamin Muhammad Zeine ya yi wa dukkan 'yan takarar fatan sa'a da rabo na alheri game da ita wannan jarabawa. Ita wannan jarabawa za ta kwashe kwanaki guda 8 ana gudanar da ita a ɓangaren rubuce-rubuce da kuma nuna a zahiri irin abubuwan da ɗaliban suka koya a lokacin da suke samun darussansu a cikin makarantunsu.
Daga nasu waje, gidauniyar tan da aka kafa ta keton ƙasa wato FSSP a yau ina sun karɓi gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa da suka yi abun a zo a gani, musamman ma domin karɓa kiran shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da ya ma 'yan ƙasa na gabas da na yamma da kowane ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya ba da tashi gudunmuwa don taimaka ma wannan ƙasa ta mutu Nijar domin saka su a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana atina da ke cikin halin kakanika a koda yaushe. Shugabar wannan gidauniya Madam Bara Hajja Rakiya a yau innan ma wato Litinin ta jagoranci karɓar wannan gudunmuwa daga hannu wasu daga cikin 'yan ƙasa. Wasu daga cikinsu, musamman ma wannan direba na wato motocin ONG, ya bayyana farin cikinsa akan yadda Allah ya bashi damar kawo tashi gudunmuwa, kuma ya yi kira zuwa ga dukkanin direbobi musamman ma da ke aiki proje-proje da kuma wato masu hannu da shuni direbobinsu su ma su yi kamar yadda ya yi. Ga abin da yake cewa.
Wadda an ka ce harka ƙasa sai ɗan ƙasa, ni ma na kawo da cotisation ina. Ina kira ga 'yan uwana chauffeur na cikin ONG da na cikin privé da hannun ita ma koko ga tamu ce ba ta ita kaɗai ce ba. Parce que in kun diba kun gani aikinmu da muke gayi akwai zononi da ba mu zuwa dan insécurité. Donc ya kamata mu yi kishin ƙasanmu, mu yi cotiser don a samu zononin ga a samu a ciyo kan aikin gada ake gayi don a samu mu samu mu je mu yi aikin mu da ya kamata. Donc vraiment mu yi ƙoƙari. Normalement bayan ita ma mu ne les chauffeurs là des ONG et consorts là, mu ya kamata mu zo mu shiga gaba pour pouvoir contribuer dans mu samu vraiment mu tsere da ƙasarmu. Et contribution da kawo 5000 ne juste.
To Allah shi kyauta, da fatan kowane ɗan ƙasa zai yi kamar yadda wannan direban ya yi saboda zancen ƙasa ne kuma labusan nino. Har yanzu dai muna kan batun wannan wato zancen ƙasa da kuma labusanni, inda daga nasu waje ƙungiyar ta fararen hula ta Niger Uni tawagar su ta musamman a yau innan ta zagaye a nan babban birnin Yamai domin ganin yadda ake sayar da wannan shinkafa a cikin farashi mai rahusa da gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya yi musamman ma a nan babban birnin Yamai domin ganin cewa an sayar da wannan shinkafa a cikin farashi mai rahusa, buhun shinkafa mai nauyin kilogram 25 a jika 13 da rabi. Akan haka ne wannan tawaga ta zagaya domin ganin yadda ake sayar da su, kuma abokan aikinmu sun yi hira da ɗaya daga cikin shugabannin wato wannan ƙungiya ta Nijar Uni, ga abin da suka shaidawa idanunsu.
Yau ga mu nan mun fito a Niger Uni domin mu zo mu kawo gudunmuwanmu a cikin wanga matsalan da ake samu na rabon shinkafa. Muka ce za mu je mu gani menene yake faruwa, domin mutane suna zuwa suna kukan rashin shinkafan, su tashi tun fajir, magidanci ya bar aikin shi ya zo har kwanciyar rana a ce baka samu buhu ɗaya, abin yana da bacin rai. Muka gani a matsayinmu na farin fula bai kamata ba mu tsaya mu duba wannan lamarin ba tare da muka je mu kwankwaron bincike muga gaskiya ne lamarin ko faɗan mutane ne. Shi yasa muka je OPVN da kansa, muka iske shi shugaban bayanan, amma mun ga mataimakin shi, muka yi fira da shi, muka tambaye shi tambaya huɗu har biyar.
Muka ce na farko mun gode da wanga tarban da ya mana, amma muna so mu ji duk inda muka tafi mun iske wuraren a rufe, menene dalilin rufewan wuraren? Ya ce wallahi suna nan suna taro ne domin su gani ya za su yi su samu solution sabuwa dangane da wanga matsalan da ake samu na yadda za a yi a saida wa talakawa, kowa ya samu shinkafa ya kai a gidan shi. Muka ce to mun ji, madalla. Matsalan mu na biyu, yaya ake yi mutum ɗaya a saida mishi shinkafa guda biyar, uku, ɗayan kuma bai samu ko ɗaya ba? Alhali ɗan Nijar inda muke duka gaba ɗaya ne, harkar labusani ne, zancen kasa. Shi yasa ya kamata duk ɗan Nijar ya samu haƙƙin shi daidai gwalgwado, don yadda Nijar yake bin mu haƙƙi, haka muke bi Nijar haƙƙi. Suka ce dangane da wannan kuma matsalan da ke faruwa, mutane suna zaton cewa shinkafan da suke saida masa su ne kuma suke cikin shaguna nan Yamai. Ashe ko shinkafan ga wurin wani mai sai da kaya a Niger shine suka saye shi, ba daga waje ba suka yi odan shi. To dimos kenan akwai shinkafa a cikin shaguna. Abinda zai sa shinkafan ga ya isa ga hannun kowa ba tare da musji cewa a wanga ya samu, wanga bai samu, sai wanga da suka saya sun sayar da shi tukuna, sannan su yi oda sabuwa wanda za mu samun shi farashi mai rahusa. Suna kira ga 'yan Nijar mu yi haƙuri, mu tausaya mu juna, mu san cewa duk abin da za a fara yi dole akwai wahala, amma ƙarshe mai daɗi yana nan zuwa. Wuyan abun shine a fara shi, idan an fara shi gaba zai yi kyau. Muka ce musu to mun ji. Muna so kuma abu ɗaya har biyu shine su yi saurin buɗe wuraren sai da abincin, tunda suna zuwa ƙarfe 10 su rufe ƙarfe 4. Ma'aikata ba su da time wanda zai samu ya ba su daman zuwa kafin ƙarfe 4 ko bayan ƙarfe 4 su iske an gama. Suka ce Allah yadda wannan kuma za su samu matsayin da za su ɗauka. Na biyar shine yaya za a yi talaka ya samu shinkafa a gidan shi ba tare da wannan munafukan sun tsaye shi sun zo sun ƙara saida mana shi da tsada. Suka ce mana menene muka gani dangane da wannan? Muka ce buhu ɗaya ko a raba shi ga mutum biyu, ko abu da buhu a maida shi kilo kilo. A kilo dai ko 100 ka saya ka aje a gidanka, naka ne, na gidanka ne, kwamersan ba za su same su ba. In Allah Ubangiji ya yarda, da sa hannunku da yardanmu da hakurinmu, mu wa magabatanmu addu'a, Allah Ubangiji ya cika musu nihi. Wanga shinkafan da yake shika 13.5, Allah ya mayar da shi shika 5 ma bi iznillahi rabbi. Sai cani.
Haka ne, sai cani kuma sai AES, da fatan Allah Ubangiji zai kama ma shugabannin ƙasashen mu guda uku akan aikin alkhairin da suka yi a cikin waɗannan ƙasashen. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro da damana mai kyau a wayannan ƙasashen namu da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya. Da wayannan ne muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku ɗauke da su bi labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara su, Sahura ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar da wayannan wato labaran, Abdulrahman Malam Sidi shi Bala da Bagi, nake fatan Allah mai kwami komi ya sake salam da alherinsa daga nan Télé Sahel.